أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau ma ga mu mun dawo kamar kowane mako domin ci gaba da kawo muku wannan shirin mai taken Hasken Rayuwa. Wannan shirin wanda muke tattaunawa akan maudu'in aƙida a musulunci bisa koyarwar mazhaban Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, wanda muke gabatarwa tare da Sheikh Abdulrahman Gaya, wanda alhamdulillah yanzu haka muna tare da malam a cikin zauren kamar yadda za ku iya gani. Akramakumullah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Malam Ibrahim.
Da fatan an iso lafiya.
Lafiya lau, malam.
Na'am. Masu kallon masu girma, kamar yadda kuka gani muna tare da malam a cikin zauren, kuma ba manta ba malam yana gabatar da karatu ne a cikin wannan littafin mai suna Durusun Manhajiyya fi Sharhi Aqaidil Imamiyya, wanda insha Allah yanzu za mu koma zuwa ga malam domin ya zama ya dora daga inda ya tsaya a satin da ya gabata. Da fatan za a biyo mu har ƙarshen shirin. Akramakumullah, barka da zuwa jihar Walayo. Da yake dama littafin da kuke gabatar da karatu a ciki sananne ne, kamar yadda kuma mun yi ishara zuwa ga masu kallo, kuma kun sha ishara zuwa gare shi domin ya zama masu kallon su ma suna bibiyan karatun, ana tafiya tare gaba ɗaya. To yanzu insha Allah dai za mu so ya zama an ɗora daga inda aka tsaya.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Malam Ibrahim, kamar yadda kuka ambata a cikin wannan littafi ɗin, zaman da ya gabata malam ya mana bayani a taƙaice akan abin da ya shafi sunan maudu'in da yake so ya tattauna a kai, wanda shine aqidatuna fi nazari wal ma'rifa, ta yadda ya bayyana mana aqida tana da ma'anar samar da irtibati da alaƙa tsakanin zuciya da wani mabda. Wannan mabda ɗin ko koma menene shi, wanda a cikin wannan bahasin da malam yake so ya yi, kamar yadda zai bayyana a nan gaba, mabda ɗin nan shine zatin Allah da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa. Shine ake so a samar da alaƙa tsakanin zuciya da zatin Allah da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa, ta yadda zai kasance yanzu zuciya tana da alaƙa da Allah a dunƙule, ta yadda zai kasance duk abin da zai kasance za ta umarci, ita zuciyar za ta umarci gabbai ta hanyar tunani da ƙwaƙwalwa, ya kasance zai kasance wannan umarni ɗin ko kuma nahayi ɗin zai yi daidai da abin da ya kasance Allah ya yi umarni da shi ko kuma ya yi hani da wannan al'amari ɗin. Wanda al'aqidatu wannan yana da ma'anar cewar mahallin samar da wannan alaƙa ɗin tsakanin Allah da ita zuciya ɗin, to zai kasance mahallinsa zuciya ne. Amma ta yaya zai kasance wannan alaƙa ɗin ta samu? Shine ta hanyar nazar. Nazar da ma'anar cewar yanzu a tashi da wani bahasi, a tashi da wata amaliya, wani aiki wanda zai kasance an kai ga sanin wa'yansu abubuwa wanda ya kasance ba a san su ba ta hanyar sanin ko kuma ta hanyar wa'yansu abubuwa wanda suka kasance a bayyane, wa'yanda suka kasance a fili suke. Su wa'yannan abubuwan wa'yanda suka kasance a fili, to zai kasance an iya sanin, an iya samar da alaƙa tsakanin zuciya da wannan mabda ɗin wanda shine Allah a nan a daidai wannan gaba ɗin, ta hanyar su ne zai kasance an kai ga wannan samar da wannan alaƙa ɗin. Wanda malam zai mana bayani cewar menene wa'annan ma'alumat ɗin da zai kasance an san majhulat daga su wa'annan ma'alumat ɗin.
Kenan dole ya zama kina ko wasu ababe da aka sani.
Aka san su a bayyane suke.
Wanda ta su ne za a kai zuwa ga ababe waɗanda ba a san su.
Waɗanda ba a sani ba, wanda kuma ta hanyar idan aka san waɗannan abubuwan da ba a sani ba ta hanyar abubuwan da aka sani, to zai kasance an samar da wannan alaƙa ɗin tsakanin Allah da zuciya. Wanda wannan ita ce annazar, shi ta ce hanyar da ake bi domin ya kasance an samar da alaƙa ɗin. Amma yanzu idan aka samar da alaƙa ɗin tsakanin zuciya da wannan mabda ɗin ta hanyar annazar, to wace natija ake so a kai gare ta? Natija ɗin ita ce ma'arifa. Shine ya kasance an san wannan mabda ɗin wanda ya kasance yanzu wanda shine Allah a taƙaice a daidai wannan gaba ɗin, bisa a bayani a taƙaice kamar yadda bayani mufassal zai zo nan gaba. To ya kasance an san wannan mabda ɗin Ta hanyar me? Ta hanyar nazar, wanda zai kasance yanzu an san shi ta hanyar yanzu ya samu alaƙa da zuciya. Wannan ita ce natijar ta ƙarshe da ake so ya kasance an kai gare ta, ita ce ma'arifa. Don haka a taƙaice kaga kenan za mu ga cewar sunan da ya kasance ya ba wa maudu'in da zai tattauna a kai zai kasance a taƙaice ya fito mana fili a bisa kowace gaba ta wannan suna ɗin, da kuma ya kasance mun iya gano alaƙar kowace gaba da dukkanin sauran gaɓoɓi ɗin. Wanda malam tun a farko ya bayyana mana kowace gaba a matsayin ma'anarta ta lugga, sannan kuma da ma'anarta ta istilahi kamar yadda muka ƙara maimaitawa yanzu, da kuma alaƙar da ya kasance take tsakanin su, wanda alaƙa ɗin a taƙaice shine samar da alaƙa ta zuciya wanda shi tsakanin zuciya da wani abu wanda shine aqida. Ta wace hanya? Ta hanyar nazar, shine sanin wa'ansu abubuwa ta hanyar wa'ansu abubuwa wanda suka kasance a bayyane domin a kai ga wata natija wanda ita ce al-ma'arifa, wanda shine ya kasance an san haƙiƙanin wannan mabda ɗin wanda shine Allah a taƙaice. Wanda wannan kusan a taƙaice ya gabata, amma malam ya zo da wata tambaya wanda mun ɗan shiga bahasi ɗin a wancan zama ɗin, shine menene maƙasudi, menene hadafi na shi wannan bahasi ɗin, wanda malam ya so ya ba da amsar wannan tambaya ɗin ta hanyar tambaya na cewar shin wajibi ne ya kasance an yi bahasi akan zatin Allah da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa? Wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Wajibi da ma'anar darura ne, lazimi ne ya kasance an yi wannan, ba makawa sai an yi, ko kuma ba wajibi ba ne?
Ba makawa.
Kaga a nan guri ɗin bisa wannan tambayar da ya yi za mu ga cewar akwai ihtimal ko kuma akwai tunani, hasashe na amsoshi guda biyu, ko dai ya kasance eh ko kuma ya kasance a'a.
Hasashe. A'a.
Yanzu a'a mu ajiye ta a gefe, saboda idan muka ce a'a to zai kasance yanzu babu wani sauran magana kenan.
Bahasin zai zama bai da wani kima.
Yawwa, amma idan muka ɗauki e, ba da ma'anar cewar e haka ne amsar ta ƙarshe ba, bisa ihtimal, bisa hasashe.
Bisa hasashe, amma sai a zo a kawo dalilai.
Yawwa, sai mu ɗauka yanzu a'a ba dole ne a yi ba, sai mu ajiye a gefe. E dole ne a yi, sai ya ce e da wace irin ma'ana. Idan muka ce e to da wace irin ma'ana? Da ma'anar cewar za a yi ithbatin, za a yi bahasin da zai tabbatar da cewar yanzu wajibi ne ya kasance an yi bahasi akan abin da ya shafi aƙida, da ma'anar wannan samar da irtibaɗi da alaƙa ɗin tsakanin zuciya da wani mabda, da kuma annazar, hanyar da za a bi a samar da wannan alaƙa ɗin, da kuma al-ma'arifa, natijar da ake so a kai gare ta domin ya kasance an san wannan mabda ɗin.
Wanda shine Allah Maɗaukakin Sarki da siffofinsa da ayyukansa.
Shine Allah Maɗaukakin Sarki. Ahsantum, da shi zatinsa. To wannan ɓangare na farko kenan, bahasi domin tabbatar da darurar ya kasance an yi bahasi a cikin waɗannan nuktoti guda uku ɗin domin a kai ga natijar sanin zatinsa da af'al ɗinsa da sifat ɗinsa. Ɓangare na farko, a ɓangaren A wajibi ne a yi wannan bahasi ɗin. Ɓangare na biyu, a ɓangaren cewar wajibi ne a yi wannan bahasi ɗin, shine a yi bahasin da zai tabbatar da cewar duk wanda ya kawo da kai ko kuma ya yi ko in kula da bahasin da ya shafi aƙida da nazar da ma'arifa domin kaiwa ga natijar sanin zatin Allah da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa, to zai kasance ba shi da wani uzuri. Duk wanda ya kai, kaga kenan idan muka ɗauki wajibi ne, tambayar mu ta farko, wajibi ne a yi bahasi gurin sanin Allah ko kuma ba wajibi ba ne? A'a, ba ta da wata, ba wani abu a ƙasanta. Eh, da akwai waɗansu abubuwa guda biyu a ƙasa. Abu na farko shine ya kasance an ithbatin wajabcin ya kasance an yi bahasi akan aqida da zat, aqida da nazar da ma'arifa, domin ya kasance an san zat da af'al da sifat ɗin Allah subhanahu wataala. Na kuta ta biyu a ɓangaren amsa wadda take da jawabin e ya wajaba a yi, shine ithbat, bahasin da zai ithbatin cewar wanda ya ko in kula da wannan bahasi din na aqida da ma'arifa da nazar da ma'arifa domin sanin zatin Allah da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa, zai kasance ba shi da uzuri a gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Kenan za a bincike akan duka abubuwa guda biyun a ƙarƙashin amsa ta A.
Ahsantum, a ƙarƙashin amsa ta E. Wannan ba mamaki wannan irin karantarwa ta hanyar shajara kamar yadda malamai suke ambatawa tana da sauƙi gurin ga shi mai koyarwa ɗin, kuma tana da sauƙi gurin wanda yake koya ɗin, kuma cikin sauƙi zai kasance ya fahimta, ya iya riƙe dukkanin abin da ake so ya kasance ya fahimta. Don haka idan muka zo ta ɓangaren Abin da ya shafi A, wanda yake da tambayo, yake da nukutoci guda biyu a ƙasansa, za mu ga cewar a taƙaice malam yana so ya bayyana mana amsar wannan tambaya ɗin ko kuma shakalin ita wannan tambaya ɗin da cewar shin wajibi ne mu yi bahasi akan samuwar Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar zatinsa da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa, ko kuma ba wajibi ba ne? Wanda kaga bayan malam ya tsarraha wannan tambaya ɗin tare da tashkik ɗinta, tare da rarraba ta yadda zai kasance mun fahimta, sai yake cewa kafin mu je gaba da amsa, ya kamata mu san idan muka ɗauki cewar e wajibi ne a yi bisa wa'annan nuktoci guda biyun da suke ƙarƙashin wajibi ne a yi, to wani dalili ne ya wajabta mana haka ɗin? Dalili sai yake cewa a shari'a muna da dalilai guda biyu. Akwai dalili na hankali kuma akwai dalili na shari'a. Dalilin shar'i da dalilul aqli.
Aqli haka.
Wanda yake cewa dukkan su malam kafin ya je ya ba da amsa din yana so ya bayyana mana wa'annan dalilolika din guda biyu da irin natijojin da ake kaiwa gare su idan aka bi wa'annan daliloli din guda biyu ta hanyar isbat, tabbatarwa ko kuma korewa na hukuncin wata mas'ala.
Tabbatarwa, korewa.
Da a ƙarshe kuma nukuta ta uku ta ƙarshe da zai mana bayani shine alaƙar da take tsakanin dalilul aqli da kuma dalili na shari'a, na cewar suna iya haɗuwa ko ba sa iya haɗuwa.
Dalili na hankali da kuma na shari'a.
Ahsantum. Idan kuma suna iya haɗuwa, da wace irin kaifiya suke haɗuwa? Wanda kafin mu je ga ita wannan natija ɗin, sai malam yake cewa bahasin da zai tabbatar mana cewar wani dalili ne ya hukunta cewar a ɓangare na A cewar wajibi ne a yi bahasi akan zatin Allah da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa, yake cewa ba zai wuce ɗaya daga cikin dalilai ɗin nan guda biyu ba, ko dai ya kasance dalili na hankali ko kuma dalili na shari'a.
Na shari'a.
Wanda dalili na hankali a taƙaice a dunkule shine duk wata mas'ala, ta'arifinsa domin mu san shi tun a farko, duk wata mas'ala ko kuma wata ƙadiyya wanda ya kasance hankali yana iya idrakinta, da ma'anar yana iya fahimtar ta, wanda wannan idan ya fahimce ta kuma akwai yiwuwar, akwai damar da zai iya istinbadi, ya iya istikhraji, ya iya fitar da wani hukunci na shari'a daga cikin abin da ya fahimta na wannan mas'ala ɗin.
Ya zaƙulo ya fitar.
To wannan shi ake nufi da menene? Dalilul aqli.
Dalili na hankali.
Dalili na hankali.
Na'am.
Wanda shi dalili na hankali da wani ta'abirin shi ake kira da menene? Wujubul aqli ko kuma daruratun aqliya.
Na'am.
Wanda me ake nufi? Kaga mun san, mun ga ta'arifin sa yanzu. Malam zai dan ƙara mana, zai ƙara bayyana mana shi ta hanyar bayani da kuma ba da misali haka.
Zama dai.
Yake cewa ita in aka kira, in aka ce daruratun aqliya ko kuma wujubun aqli, yana da ma'anar cewar duk wani hukunci wanda zai kasance hankali ya tashi da bayyana wannan hukunci ɗin ta hanyar tabbatarwa ko kuma korewa, ba tare da duba da cewar wannan mas'ala ɗin da ake so a tabbatar da hukuncinta ko kuma a kore cewar shari'u ya yi magana a kanta ko kuma bai yi magana a kanta ba.
Kenan zai zama dai za a dogara ne da hankali wurin kafa hujja a kanta.
Da ahsantum, sawa'un shari'u Allah subhanahu wata'ala ya yi magana a kanta ta hanyar nassi, sawa'un kitab ne ko sunna, ko kuma bai yi ba.
Allah maɗaukakin sarki.
Kamar idan muka ɗauki misalin ita wannan mas'ala ɗin da malam yake magana a kanta na cewar wajabcin a yi bahthi a kan zatin Allah da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa ta hanyar mai, ta hanyar aƙida da nazar da ma'arifa, ba tare da duba zuwa ga cewar akwai waɗansu dalilai na shari'a waɗanda suka tabbatar da haka ko suka kore haka ɗin ba, kamar kitabu was sunna. Idan muka duba hankali bima huwa huwa, shi a karan kansa, shin zai hukunta cewar a yi bahasi a kan zatin Allah da af'al ɗinsa da sifat ɗinsa, ko kuma ba zai hukunta haka ɗin ba?
Shi a karan kanshi.
Ta yadda zai kasance ba tare da wani taimako na nassi na shari'a ba. Mu ɗauka cewar yanzu menene, babu shari'a ta hanyar menene, ko kuma babu kitabu, babu sunna, babu nubuwa, babu imamanci wanda suke fitowa ta hanyar shari'a. Kawai yanzu mu da hankali ne mu yi masa wannan tambaya ɗin, ko kuma mu ɗauki wannan tambaya ɗin mu ɗora ta akan ma'auni na hankali. Shin cewar hankali zai hukunta yanzu wajibi ne a yi bahasi akan abin da ya shafi zatin Allah da sifatinsa da af'alinsa, ko kuma ba wajibi ba ne? Zuwa daidai nan guri ɗin mu ɗauka ya ce wajibi ne.
Me yasa malam yake cewa mu ɗauka? Saboda idan muka bari zai kasance ita wannan tambaya ɗin tana da hanyoyi, tana da ɓangarori biyu. In ya kasance hankali yana hukunta cewar ba wajibi ba ne, kaga zuwa nan guri ɗin za mu iya cewa bahasi ya ƙare. Amma mu ɗauka mu ajiye shi a gefe cewar ya ce ba wajibi ba ne, mu ɗauki inda ya ce wajibi ne. Idan muka ɗauka wajibi ne, hankali ya hukunta haka, to abin da zai zo zuhinin mu shine cewar darurancin ko kuma wajabcin a yi bahasi akan abin da ya shafi aƙida da nazar da ma'arifa zai kasance hankali ne ya hukunta haka, ko kuma hankali ne ya wajabta haka. Da ma'anar cewar darura aƙaliya ko kuma wujub aƙali shine ya assasa wajabcin a yi bahasi akan zatin Allah da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa, ta yadda zai kasance ba da wannan haka ɗin zai kai mu da ma'anar cewar bil mafhum, cewar ba wujubi na shari'a ba ne ya wajabta haka, wajabci ne na hankali.
Na hankali.
Wanda Malam Ibrahim za mu iya fahimtar haka a cikin abubuwa da yawa na yau da kullum wanda yake gudana a cikin rayuwarmu, ta yadda wani zai iya tambaya ko ya zo a zihininsa cewar ya za a iya kasance hankali bi ma huwa huwa ya hukunta cewar wajibi ne a yi bahasi akan abin da ya shafi zatin Allah da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa. Yana ganin cewar hankalinsa ba zai iya, hankali bi ma huwa hankali yawwa ba zai iya idrakin wannan wajabci ɗin ba.
Shi a karan kanshi ba tare da ba zai fahimta ba.
Ahsantu, wannan iskali ko tambaya ta farko da za ta iya zuwa. Tambaya ta biyu ko da za ta iya zuwa shine wani zai iya ganin ai akwai nusus da suke zo a cikin Alkur'ani da sunna wanda suke yin nuni da cewar a yi a san Allah, domin ya kasance da sanin Allah ne zai kasance an san menene, an san shi, an san kuma abin da ya wajabta na a yi masa bauta.
Sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Don haka zai ga cewar menene hankali bai ma huwa hankali kamar ba shi da daur gurin wajabcin yanzu ya kasance wani wajabci ya hau kan al'umma na sanin zatin Allah subhanahu wa ta'ala.
Kenan suna ganin cewa kenan hankali ba wata gudunmawa da zai iya badawa wurin tabbatarwa ko korewa.
Ahsantum. Wanda kafin mu je gaba da amsar na cewar akwai nassi ko kuma babu nassi da yake yin nuni da haka, in ma akwai nassi din, me daur din nassi din gurin wajabcin sanin Allah subhanahu wa ta'ala? Idan muka dawo ga rayuwar mu ta yau da kullum, za mu ga cewar akwai natijar da hankali ko kuma akwai natijar da muke kaiwa gare ta ta hanyar hankali, wanda kuma babu wani daur na nassi a cikinta, kuma muna da itikadi da haka.
Na'am.
Yanzu idan muka ɗauki cewar akwai abubuwa wanda za mu ga cewar ba su taɓa haɗuwa ba, ko kuma a'a akwai abubuwa wanda ba su taɓa rabuwa ba, ko kuma ma damar ya kasance akwai wannan a nan guri ɗin, to wani ba zai taɓa zuwa wannan guri ɗin ba, ma damar ya kasance wannan abin yana nan a wannan maurid ɗin ko kuma a wannan mahalli ɗin a nafsin wannan lokaci ɗin. Mu ɗauka min babil misal, yanzu idan muka ɗauka muka ce wannan kofin fari ne, wanda mun tabbatar da cewar fari ne, to ba ta inda za a yi kuma a yanzu a lokaci guda mu ce menene ba fari ba ne. Wannan ba fari ɗin ba ne, bi ma'ana ma za kishiyantar haka ɗin ne. Waye ya kai mu ga kaiwa ga wannan natija ɗin, ko kuma ta wace hanya muka kai ga wannan natija ɗin? Ta hanyar hankali, wanda kuma babu wani nassi da ya nuna mana cewar akwai haka ɗin.
Tabbas.
Kaga kenan hankali yana da daur gurin menene idraki tare da fahimtar al'amura waɗanda suke na yau da kullum, wanda kuma hakan baya hani da cewar menene za mu iya idrakin samuwar zatin Allah da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa ta wace hanya? Ta hanyar hankali. Wanda a taƙaice a nan guri ɗin da abin da malam yake so ya nuna mana shine cewar dukkan wani abu wanda hankali zai hukunta tabbatuwarsa ko kuma korewarsa ba tare da duba zuwa ga wani nassi na shari'a ba, wannan shi ake kira da menene? Darura aqliya ko kuma wujub aqli.
Dalili na hankali.
Dalili na hankali, wanda kuma ana kaiwa ga natijoji ta hanyar fahimtar waɗansu abubuwa da yawa tare da samun ilimi a kansu ta hanyar shi hankali ɗin. Kaga izuwa nan guri ɗin Malam Ibrahim za mu iya fahimtar ko kuma malam ya bayyana mana ɗaya daga cikin dalilan da suke wajabta cewar a yi bahasi akan zatin Allah da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa ta hanyar aƙida da nazar da ma'arifa, wanda shine hankali, wanda ya bayyana mana menene hankali da kuma ta'arifinsa da kuma menene shi a bayyana bisa tafsiri, da kuma ba mu misalin da zai kasance mun ƙara idrakin cewar ta hanyar hankali za mu kai ga waɗansu natijoji waɗanda za mu fahimce su ta hanyar dalili, wanda yake shine dalili na hankali. Dalili na shari'a, wanda su ne daman malam yake so ya mana bayanin su dukkan su biyu ɗin, wanda ɗaya daga cikinsu shi yake wajabta mana cewar mai bahasi akan zatin Allah da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa ta hanyar aqida da nazar Da ma'arifa.
Na'am. Haka.
Wanda yake cewa dalili na shari'a shine a taƙaice dukkanin wani abu wanda ya kasance ya fito daga ko kuma ya zo daga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda yake yin nuni akan wani hukunci na shari'a.
Ta'ala. Aha.
Kamar daga kitabu ne ko sunna ko kuma waɗansu mas'aloli a hasantum waɗanda ake iya ithbati ko ake iya istikhraj ko istinbati hukumar shar'i, amma nassi ne.
Alƙur'ani ko hadithai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Don haka kaga wanda shine ta'arifinsa. Don haka a taƙaice malam yana so ya bayyana mana cewar dalili na shari'a dukkanin abin da zai kasance ya fito daga Allah Subhanahu wa Ta'ala ta hanyar nassi, wanda nassin ne shine kitabu wa sunna,
Ta'ala. Alƙur'ani da kuma sunna ta ma'aiki sallallahu
wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake da haƙƙin a yi masa ɗa'a akan wannan abin da ya kasance ya zo ta hanyar kitabu da sunna.
alaihi
Sannan sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu, ya kasance wannan nassi ɗin ko kuma wannan hukunci ɗin wanda yake hukumar shar'i ya kasance ya isa ga gurin wanda ake so ya matsala wannan hukunci ɗin, wanda su ne bayan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaga sharaɗi ko kuma ta'arifi wanda yake da sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko, afwan, ta'arifi ɗin ya kasance dukkan abin da zai zo daga Allah Subhanahu wa Ta'ala ta hanyar nassi wanda shine kitabu da sunna da kuma wa'yansu dalilai waɗanda suke matsala dalili na shari'a a mahanga ta shari'a, da sharaɗin ya kasance wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala shi yake da menene haƙƙin a yi masa ɗa'a akan wannan abin, sawa'un yi ne ko kuma bari ne, da sharaɗin ya kasance wannan umarni ɗin ko kuma wannan hani ɗin ya isa ga bawa, ya isa ga shi wanda ya kasance ake so ya matsala wannan aiki ɗin, sawa'un yi ne ko kuma bari ne.
wasallam.
Wannan shine ta'arifi na dalilin shar'i, wanda malaman usul suka ƙara da cewar ma damar ya kasance bai isa ga bawa ba, bai isa ga wanda ake so ya matsala wannan aiki ɗin ba, zai kasance wannan wajabci ɗin ba zai kasance fi'ili ba,
Na'am, ba zai hau kan shi ba.
ba zai hau kan shi ba. Wanda a daidai nan gaba ɗin babu ba laifi mu ɗan matsala ta hanyar misali domin ya kasance shi wannan bambancin cewar ya isa ga bawa shi ne zai kasance fi'ili. Idan ya kasance bai isa ga bawa ba, zai kasance wannan wajabcin da yana nan, amma ba zai kasance yanzu ya hau kan bawa ɗin ba.
Na'am.
Wanda idan muka duba Allah Subhanahu wa Ta'ala shi akan kansa yana cewa wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula.
Haka.
Ba mu kasance masu yin azaba ko uquba ba face har sai mun aiko da ɗan saƙo. Kaga wannan yake yin nuni da cewar rashin aiko, rashin yi wa mutum azaba da ko uquba, ko kuma yi masa azaba ko uquba ya taƙaitu akan cewar saƙon ya isa ga shi wannan mukallafi ɗin.
Gare shi. Tabbas.
Idan ya kasance bai isa gare shi ba, zai kasance ba shi da haƙƙin, ya kasance ba Allah ba shi da haƙƙi akan wannan bawan, ta yadda zai kasance har idan bai aikata wannan haƙƙi ɗin ba ko kuma bai bar wannan haƙƙi ɗin ba, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kasance ya azabtar da shi ko kuma ya yi masa uquba ba. Wanda kaga izuwa nan guri ɗin za mu fara fahimtar cewar idan ya kasance wannan wajabci ɗin bai isa ga bawa ba, to zai kasance wannan wajabci ɗin ba za a ce babu shi ba, amma ba zai kasance fi'ili ba, zai kasance ya ɗoru akan wannan bawa ɗin ba.
Tabbas.
Ta yaya za mu ƙara fahimtar haka? Ta yadda ya kasance akwai wani wa'insu in saha, ko za mu iya kiransa da istilah, ko kuma wani wa'insu ibarori da ya kasance malaman usul suna amfani da shi. Shi ne Malam Ibrahim, muna da abin da suke kira da cewa aljahalu au ja'alul hukum da kuma maj'ul ko kuma fi'liyatul hukum.
Haka. Tabbas.
Me bambancin su? Me ake nufi da su kuma me bambancin su?
Za mu so mu sani.
Afwan. Kamar ya za mu ga cewar idan aka ce ja'al ko kuma ja'alul hukum, da ma'anar cewar tabbatuwar hukunci a cikin shari'a.
Na'am, ya zama gashi kuma ya tabbata.
Na'am, ya tabbata ta hanyoyin da ake bi a tabbatar da hukunci, wanda ba nan ne bahasinsa ba, amma ya kasance yanzu akwai hukunci din a shari'a.
Na'am.
Amma yanzu yaushe ne zai kasance wannan hukuncin ya zama fi'ili, da ma'anar su shine suke kira da maj'ul ko kuma fi'iliyatul hukum? Shine lokacin da ya kasance yanzu wa'yansu ƙuyud ko kuma wa'yansu sharɗai ko kuma wa'yansu wanda zai matsala wannan abin yanzu yana da wujudi.
Wanda in ya kasance ba shi da wujudi ko kuma bai cika dukkanin sharaɗi ba, zai kasance wannan hukunci ɗin yana nan, ba da ma'anar cewar baya nan ba, amma yanzu bai zama fi'ili ba, ta yadda zai kasance babu mai matsala wannan hukunci ɗin.
Bai ɗoru a kansa ba.
Wanda za mu fahimci haka kamar ta yaya? Akwai wasu mas'aloli da za mu ga cewar idan mutum ba shi da, bai cika su ba, to za a ce menene? Taklifi bai hau kansa ba, ko kuma yanzu taklifi ya sauka daga kansa. Kamar yanzu idan muka kaddara cewar rashin sani, rashin ilimi akan wata mas'ala, bai san cewar ta hau kansa ba ko kuma bai san cewar ba ta hau kansa ba, to zai kasance yanzu wannan taklifi din bai hau kansa ba ko kuma ya sauka a kansa.
Tabbas.
Ko kuma tufula, kamar yarinta.
Yarinta.
Yarinta tana sa ya kasance yanzu taklifi bai hau kansa ba ko kuma ya kasance ya sauka a kansa.
Saboda bai kai shekaru na taklifi ɗin ba.
Ahsantum. Ko kuma bacci, ko kuma rashin hankali, ko rashin ƙudura.
Ba iko.
Babu iko. Wanda duka waɗannan ba da sura ta itlaqi ba ne cewar za a ce taklifi bai hau kan mutum ba ko kuma ya kasance yanzu taklifi ya sauka a kansa. Zai iya kasancewa bai hau kansa ba batatan tun daga farko. Zai iya kasancewa ya hau kansa, amma yanzu sakamakon ya tsinci kansa ɗaya daga cikin waɗannan haloli ɗin, sai a ce yanzu ya sauka a kansa. Duk da ba da sura ce ta itlaqi ba, da cewar misali ya sauka a kansa batatan ba. Akwai wasu ya danganta da mawrid da mas'ala da halin da mutum ya samu kansa, har da shi tasarrufin shi wannan mutumi din, ta yadda zai kasance ya sauka a kansa ko kuma bai sauka a kansa ba. A waɗansu gurare din za mu ga, duk da nan ba bahasansa ba ne, za mu ga cewar ya sauka a kansa sauka ta gabaki ɗaya. Zai iya kasancewa a'a, ya sauka a kansa, amma menene, a cikin wannan lokaci da ma'anar nan gaba zai rama. Zai iya kasancewa a'a, ya sauka a kansa, amma menene, bayan nan zai akwai ukuba da za ta hau kansa ta hanyar ko kafara ko wani abu makamancin haka. A taƙaice abin da malam yake so ya nuna mana cewar idan aka ce yanzu da sharaɗin dole ya isa gare shi wannan taklifi din a hukunci na shari'a, in bai isa gare shi ba babu wannan fi'iliya din.
Tabbas.
Shi yana so ya nuna mana da sura ta gama gari, ma damar ya kasance taklifi bai kai kan bai kai bai isa ga bawa ba, zai kasance wannan wajabci din yana nan, amma ba yana nufin cewar yanzu bai ya hau kansa dole ya kasance ya matsala shi ba. Ta yaya za mu ƙara fahimtar haka? Ta hanyar misalin da suke farawa kamar wajabcin aikin hajji.
Tabbas.
Wajabcin aikin hajji za mu ga cewar abu ne da hukunci da ja'al za mu ga tabbatacce ne a cikin menene, shari'a. Amma
Kuma kowa baya inkarin haka cewa wajibi ne shi a shari'a.
Ahsantum. Amma yaushe ne yake kasancewa maj'ul? Yaushe ne yake ɗoruwa akan wani? Shine lokacin da ya kasance dukkanin sharaɗai sun cika akan wannan bawan Allah ɗin.
Tabbas.
Wanda a taƙaice ita ce menene? Istita'a. Idan ya kasance ya samu istita'a, to zai kasance ya samu iko, to zai kasance yanzu wajibi ne ya kasance ya matsala wannan wajabcin da ya kasance tabbatacce a cikin ja'al.
Ya sami iko.
Yanzu wannan ja'al ɗin, wannan hukunci ɗin yanzu ya kasance menene? Ya zama maj'ul. Dan
Ya zama ya ɗamfaru kuma ana da buƙatan shi ya aikata saboda sharuɗan sun cika a kan shi.
sun cika. To yanzu wannan shi ake kira yanzu sharaɗin da malam ya ambata kenan na cewar hukumin shar'i wanda yake da ma'anar dukkan abin da ya zo daga Allah, to da sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko wanda yake da haƙƙin a yi masa ɗa'a akan wannan al'amari ɗin, a yi ko a bari. Sharaɗi na biyu kuma ya kasance an samu wusul daga wannan hukunci ɗin ya isa ga wannan bawa ɗin, ta yadda zai kasance yanzu wannan hukunci ɗin ya zama fi'ili, da ma'anar cewar ya dole ya ɗora akan sa, dole ya kasance ya aikata wannan hukunci ɗin.
Kuma to insha Allah malam za mu ɗan je hutu wanda bayan dawowa sai zama mun ɗora insha Allah.
Afwan.
Masu kallon mu masu girma, da fatan malam karatun da yake yi muna fahimta ga baki ɗaya, sai dai za mu ɗan je hutu wanda bayan mun dawo insha Allah zai zama malam ya ɗora. Da fatan za a ɗan dakace mu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Da fatan za a ci gaba da bibiyan mu har ƙarshen shirin. Akramakumullah, barkanku da dawowa.
Sannu Malam Ibrahim.
Na'am.
Malam Ibrahim, bayan malam ya bayyana mana dalili na shari'a da sharaɗin da suke cikinsa da wajabcin ayyuwa Allah ta'a ko kuma haƙƙin da Allah yake da shi akan bayi na su masa da'a, da kuma sharaɗin ya kasance shi wannan hukunci ɗin ya isa ga wanda ake so ya matsala ya aikata shi wannan hukunci ɗin, wanda su ne bayi, wanda malam ya ɗan babban misalsalai, sai yake cewa shi wannan wajabci na shari'a, wanda daga nan yana so ya bayyana mana bambanci tsakaninsa da wajabci na hankali.
Yi shi a aikace.
Shi wajabci na shari'a, da ba don Allah subhanahu wa ta'ala ya yi itibarinsa akan cewar wajibi ba ne, to da ba zai kasance yana da wujudi ba. Da ma'anar cewar Allah subhanahu wa ta'ala ne ya kalli wannan wajabci ɗin, ya yi itibaransa cewar yanzu wajibi ne wannan.
Na'am. Na'am.
Ba tare da duba da cewar hankali ya yadda da haka ko bai yadda da ba haka ba, ya yi idrakin haka ko bai idrakin haka ba, amma sai ya kasance menene? Wajibi ne wannan aiki din. Don haka da ba don Allah ya dube shi ya kalle shi a matsayin cewar wajibi ba ne, to da ba zai kasance wajibi ba ne.
Tabbas.
Misali, da ba don Allah subhanahu wa ta'ala ya kalli sallah ko ya ɗauki sallah a matsayin cewar wajiba ba ce, ba ta taɓa kasancewa menene? Wajiba ba ce.
Sam.
Hatta hankali ba zai idrakin cewar menene wajibi ne ya kasance sallah ta zama wajiba ba. Da ba za ta kasance tana da wujudi ba. Saboda me? Saboda ba ta cikin abubuwan da hankali zai iya idrakin cewar yanzu wannan abun wajibi ne ko ba wajibi ba ne, ko kuma ba zai yiwu ko kuma ba zai yiwu ba, ko kuma daga cikin ƙadiyoyi ɗin. Shi yasa a tarifin na hankali suka ce ƙadiyoyi ko mas'alar da zai kasance hankali yana idraki, yana fahimta, zai iya riskansu har ya iya istinbaɗin hukunci na shari'a.
Zai iya riskansu.
Amma idrakin cewar sallah wajiba ce ko ba wajiba ba ce, da ba dan ta zo a nassi na shari'a ba da dalili na shari'i, dalilu shar'i ba, to zai kasance ba za ta kasance tana da wujudi ba. Sakamakon me? Wani dalilin wanda ba dalili na shari'a ba ba zai iya isbatin wajabtanta ko rashin wajabtanta ba. Don haka itibaran shari'u Allah subhanahu wata'ala da ya itibaran ta ya kalle ta a matsayin wajibi, sai ya kasance ta zama wajiba har ya kasance yanzu tana da wujudi. Don haka wujudinta yana takaituwa ne, Samuwarta yana takaituwa ne akan menene?
kenan.
Itibarin kallon da Allah ya mata na cewar wajiba ce. Da ba don haka ba, to ba za ta kasancewa tana da wujudi balantana har ya kasance ta zama wajiba ba. Me ta ina muka fahimci cewar wajiba ce? Ta hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda menene? Saboda wani dalili ba zai iya ithbatin cewar ita wajiba ba ce kamar dalilin akali, sakamakon ba ta da cikin ƙadiyoyi ko matsalolin da hankali zai iya idrakin cewar wannan abar wajiba ce ko kuma wannan sallah din wajiba ce.
Kenan ba komai ba ne hankalin zai iya riska kuma ya iya zaƙulo hukunce-hukunce daga gare shi.
Ahsantum. Ahsantum. Kaga zuwa nan guri din malam ya nuna mana cewar akwai dalilai guda biyu waɗanda ake amfani da su gurin sanin hukunce-hukunce na shari'a, ko dalili na hankali ko kuma dalili na shari'a, wanda ya gaya mana ta'arifansu, wanda kuma ya nuna mana ya ƙara mana bayanin su ta hanyar bamu misalsalai da kuma nuna mana bambanci kusan na farko wanda yake yin nuni da cewar akwai ƙadiyoyin da hankali yake idrakin su, akwai kuma wanda ya kasance shari'u ne yake itibaran su cewar wajibi ne, amma da ba don haka ba za a fahimci cewar wajibai ba ne, kamar abin da ya shafi sallah.
Allah da
Don haka a taƙaice za mu ga cewar muna dalili na hankali wanda shi ne yake kaiwa ga natijar hukuncin ko kuma isbatin hukuncin wata mas'ala gurin yi a yi, gurin bari a bari, ba tare da duba zuwa ga cewar shari'u ya yi magana akan wannan ba ko kuma bai yi magana akai ba. Sannan kuma muna da dalili na shari'a wanda shi ne yake yin nuni ko kuma yake kaiwa ga natija gurin tabbatar da wani hukunci gurin ta yi a yi, gurin bari a bari, amma da itibarin cewar shari'u ya yi itibarin cewar wannan abun wajibi ne, da ma'anar cewar da bai itibarinsa, bai kalle shi a matsayin cewar wajibi ba ne, wannan abun ba zai taɓa zama wajibi ba. Don haka dukkan hukunci na shari'a, dalilin shar'i yana kasancewa yana zuwa ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda zuwa nan guri ɗin malam yana so nukuda ta gaba ya bayyana mana cewar shin waɗannan dalilai ɗin guda biyu suna iya haɗuwa akan mas'ala guda ɗaya ko kuma ba sa iya haɗuwa?
Dalilai na hankali da
da na shari'a. In kuma suna iya haɗuwa, da wace irin kaifiya suke haɗuwa?
Ta ya kenan?
Ahsantum. Ya cike cewa zai iya kasancewa ya kasance hankali ya yi hukunci akan wata mas'ala na tabbatuwarta ko kuma kore wannan mas'ala ɗin, kuma ya kasance shari'u ya zo da nafsin irin wannan hukunci ɗin akan wannan mas'ala ɗin. Kamar yanzu hankali ya hukunta, misali, hankali ya hukunta cewar wajibi ne, darura ne, lazim ne ya kasance an yi bahasi akan zatin Allah da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa ta hanyar aƙida da nazar da ma'arifa, sai ya kasance nassi ma ya zo ya tabbatar da haka. Kaga ta hanyar shari'a Hasantum, ta ƙara tabbatar da haka.
Sai shari'a ta zo ita ma ta ƙara tabbatar da wannan.
Kaga yiwuwar haka ɗin ba abu ne wanda zai kasance ba zai yiwuwa, akwai yiwuwar haka ɗin. Amma menene matsayin kowane hukunci a cikin wa'annan hukunce-hukunce ɗin? Afwan, menene matsayin kowane dalili Na daga hukunce-hukuncen da ya kasance sun fito daga dalilan nan guda biyu akan ita wannan mas'ala ɗin. Dalili na hankali shine ya kasance bisa wannan misali ɗin da muka bayar, dalili na hankali shine ya kasance dalili na asali na asasi akan ita wannan mas'ala ɗin.
Na'am.
Ta'asisiyyan kenan. Dalili na hankali shi ya assasa wajabcin ya kasance an yi bahasi akan zatin Allah da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa.
Af'al.
Amma dalili na shari'a fa shi ya zo ya kasance menene, ya zama irshadi ne akan wannan dalili na hankali ɗin.
Na'am.
Wasu za su iya tambayar menene hikimar kawo dalili na shari'a a wannan mustawar tasa ko kuma a wannan matsayi ɗin na irshadi.
Lalle za mu so a yi ƙarin haske.
Tunda dalili na hankali ya tabbatar da wajabcinsa ta hanyar yanzu shine menene ta'asisiyan ɗin da ya kasance ya assasa wannan hukunci ɗin ko kuma ya assasa wannan wajabci ɗin.
Ya assasa shi.
Suka ce malam ya bayyana cewa an kawo dalili na shari'a ne a irin wannan matsala ɗin domin ya kasance ya yi irshadin wanda ya kasance ya gafala ko kuma bai sani ba, ko kuma ya kasance ya yi sako-sako da dalili na hankali wanda ya tabbatar da wajabcin bahasi akan zatin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Zai iya kasancewa kamar yadda muka ambata a farko, shine wani zai iya sani ko kuma bai san cewar bisa dalili na hankali dole ya kasance an yi bahasi akan zatin Allah subhanahu wa ta'ala ba, ga kuma kaifiya da hanya da manhaji da za a bi gurin wannan bahasi din ba.
Subhanahu wa ta'ala.
Amma sai ya kasance dalilin shar'i ya masa menene, ya yi irshadinsa ba da unwanin cewar ya yi masa nuni, ya yi shiryantar da shi, ba da unwanin cewar wannan dalilin da ya zo na nuni din ba, ba da unwanin shi ne dalilin da yake tabbatar da wajabcin ai bahasi akan Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Ya nusar da shi.
A'a, shi yana wa mutum nuni ne a matsayinsa na bai sani ba, na cewar ka koma kai tamassuki, kai riko, kai ruju'i ga dalili na hankali wanda ya wajabta kai bahasi akan Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Ma'anar irshadi ta farko kenan.
Ya zama ya nusar da shi ya koma.
Ahsantum. Ma'anar irshadi na biyu zai iya kasancewa a'a, ya san cewa dalili na hankali ya yi ya hukunta wajabcin ai bahasi akan Allah subhanahu wata'ala, amma sai ya kasance bai kasance yanzu ya sami itimi inani da wannan dalilin ba, bai nutsu ba ta yadda zai kasance ya ba shari wannan aikin na wajabci wanda shine bahasi akan Allah subhanahu wata'ala.
Bai natsu ba.
Sai ya kasance dalili na shari'a ya akkada masa, da ma'ana ya ƙara tabbatar masa, ya ƙarfafa masa cewar lalle ka yi tamassuki, ka yi ruju'i da wannan dalili ɗin na hankali gurin wajabcin ka yi bahasi akan zatin Allah subhanahu wa ta'ala da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa.
Ya tabbatar, ya ƙarfafa. Ya riƙo. Wa ta'ala. Da kuma af'al.
A waɗansu lokuta ɗin kuma daur ɗin da dalili na shari'a zai zo a mustawar irshadi shine wanda ya kasance mutum ya yi ko in kula.
Na'am.
Ya kasance ya sani ɗin kuma ya gamsu, ya sami itminani ɗin, amma sai ya ko in kula ko ya yi ko ya gafala, ya ƙi mai da hankali a kai.
Ya ƙi mai da hankali.
To sai dalili na shari'a, tunda yana mu'amala da shi ta hanyar karatun Alkur'ani, ta hanyar karatun ruwayoyi da makamantan irin wannan, sai ya rinka irshadinsa ba, ya ankarar da shi cewa ka koma kai tamassuki da dalili na hankali wanda ya nuni da cewar ka yi bahasi akan zatin Allah da af'al ɗinsa da sifat ɗinsa.
Ya ankarar da shi. Da kuma ayyukansa.
Wanda zuwa nan guri ɗin Malam Ibrahim za mu fahimci cewar akwai yiwuwar kenan a samar da alaƙa tsakanin dalili na shari'a da kuma dalili na hankali akan mas'ala guda ɗaya.
Tabbas, wanda gashi bayanin da kuka yi ya fito da wannan fes.
Amma da wace kaifiya, da kaifiyar cewar dalili na hankali shine zai kasance na asali na asasi, dalili na shari'a shi yana shiryar da wanda ya kasance ya gafala ko bai sani ba ko kuma ya kasance ya yi ko in kula da wannan dalili da hankali ɗin.
Na'am.
Wanda izuwa nan Malam Ibrahim za mu fahimci cewar in muka dawo ga tambayar mu ta farko cewar shin wajibi ne a yi bahasi akan zatin Allah da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa ta hanyar aƙida da nazar da ma'arifa, wanda muka ce malam ya bayyana mana cewar wanda zai haka bahasi ɗin idan wajibi ne zai tabbatar mana da cewar Wajibi ne ya kasance an yi bahasi a kansa, sannan kuma wanda ya kasance bai yi ba akan zatin Allah, sannan wanda ya kasance bai yi ba zai kasance ba shi da uzuri a gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
A wurin Allah Maɗaukakin Sarki.
Amma menene ya tabbatar mana da haka? Menene ya wajabta mana haka? Ya ce ko dai dalili na hankali ko kuma dalili na shari'a, wanda ya bayyana mana ta'arifofinsu guda biyu, dalili na hankali da shari'a, da bayanansu da kuma misalsalensu da alaƙa da ta kasance take tsakaninsu da kuma mustawar ita wannan alaƙa ɗin, ta yadda ya kasance dalili na hankali shine ta yake asali na asasi, da kuma dalili na shari'a shine ya kasance irshadi.
Na shari'a. Bayanansu kowanne. A tsakaninsu. Yana nusarwa.
Amma kuma menene? Amma a wannan mustawar tasu a da'irar wannan bahasi ɗin da ya kasance malam yana yi. Sai malam ya ce mu koma ga asalin tambayar mu na cewar wane dalili ne ya hukunta darura wadda take da ma'anar lazim da wajabcin a yi bahasi akan zatin Allah subhanahu wa ta'ala da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa ta hanyar aƙida da nazar da ma'arifa. Shine ya ce dalili na hankali.
Na'am.
Dalili na hankali ne ya wajabta haka. Saboda me ya kasance dalili na hankali? Ya ce saboda dalili na hankali yana idraki tare da fahimtar cewar wajibi ne ya kasance an san zatin Allah da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa.
Yana fahimta. Saboda ayyukansa.
Ta wace hanya? Ta hanyar aƙida da nazar da ma'arifa, ko da ko ya kasance shari'a ko kuma wani dalili na dalilin shar'i ta hanyar kitabu wa sunna bai yi bayanin haka ɗin ba. Ko da bai gaddin nazar, ba tare da duba da cewar shin shari'u ta hanyar kitabu wa sunna ya wajabta haka ko bai wajabta haka ba.
Shi hankali a karan kanshi zai iya fahimtar haka.
Ahsantum. Wanda in har shari'u ma, idan shari'u bai yi nusar da haka ɗin ba a cikin dalili na shari'a ba ta hanyar kitabu wa sunna, to dalili na hankali ya wadatar da samar da wannan wajabci ɗin, kuma dole ya kasance an matsala wannan wajabci ɗin, an aikata wannan wajabci ɗin.
Na'am.
Idan kuma ala takdir, kamar yadda malam zai bayyana mana, shari'u ya wajabta cewar a yi ta hanyar nassi kitabu wa sunna, to wannan wajabci ɗin yana yin ta'akidi ne ko kuma yana ƙara ƙarfafa dalili na hankali ne.
Allah ya wajabta. Tabbas.
Sakamakon dalili na hankali shine yake da asali da asasi, amma dalili na shari'a ya kasance irshadi ne, yana nusawa.
Shari'a yana nusarwa ne.
Wanda me ya kawo ko kuma me dalilin da ya kasance hankali yana idrakin, yana fahimta cewa dole a yi wajen a yi bahasi akan zatin Allah da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa, shine yanda ya kasance, Malam Ibrahim, wata tambaya tana zuwa wa ɗan adam sakamakon cewar a fitararsa tambaya ɗin take.
Na'am, a halittarsa.
A halittarsa tambaya ɗin take. Da wani ta'abirin, kamar ana haifarsa ne da wannan tambaya ɗin.
Na'am.
Da haka in har ya kasance a fitararsa, a wujidan ɗinsa akwai wannan tambaya ɗin, to hankali yana hukunta dole a hayyar da ko kuma a shirya wata amsa wadda za ta kasance gamsasshiya, wadda za ta yi daidai da wannan tambaya ɗin tasa. Idan kuma har haka ne, to wajibi ne wannan tambaya ɗin kuma ita ba ta, ko kuma afwan, wannan amsar tambaya ɗin ba ta samuwa sai ta hanyar an yi bahasi akan zatinsa da af'al ɗinsa da sifat ɗinsa Allah subhanahu wa ta'ala. Mece ce tambaya ɗin? Shine cewar waye halicce mu?
Na'am.
Daga ina muke kuma ina za mu? Wannan wata tambaya ce wujdanan wanda kowa yana da ita.
Tabbas. Kowa zai ji yana da buƙatan wannan amsar.
Wanda ta yaya za mu fahimci haka, Malam Ibrahim, a cikin rayuwarmu ta yau da kullum? Ala takdir, yanzu da za mu ɗagadar cewar mu fardanta cewar mai hasashen cewar misali mutum ya tsinci kansa a wani guri wanda bai san ta yadda aka yi zo wannan gurin ba, bai taɓa sanin ya aka yi ya tsinci ya zo wurin ba, ta yadda ya kasance bai san kaifiyar da aka bi har ya zo nan guri ɗin ba. Sannan kuma sannan bai san gurin ba, bai san wannan guri ɗin ba.
Kawai ya ga kanshi a gurin.
Yana samun damar misali ya iya idraki tare da fahimta, to abin da zai fara zuwa masa shine, ko da babu wani wanda zai tabbaya, amma abin da zai zo a cikin ransa shine ina ne nan gurin?
Ya fahimta.
Me yasa na zo nan?
Tabbas zai so ya san gurin.
Eh mana, me yasa kuma na zo gurin? Me hadafin zuwa na nan guri ɗin?
Kowa ya kawo shi ma.
Komawa waye ya kawo shi? Duk irin waɗannan tambayoyin wanda suke da alaka da wannan tambayar da malam yayi, zai kasance ya samu ya tsinci zuciyarsa ko kuma nafsinsa tana sawwara masa haka.
Tabbas.
Kaga wannan fitri ne. Ta yaya ya zama fitri ko wujdanin na mutum? Ta yadda zai kasance bai taƙaitu da wani ba Ko da wani lokaci ko da wani maurid, ban da wani lokaci, ban da wani guri, ban da wani mutum ba.
Lallai duk wanda ya tsinci kanshi a irin wannan yanayin, wa'annan tambayoyin za su zo
Za su zo masa, sawa'un babba ne ko yaro ne, mace ce ko namiji, tsoho ne ko matashi ko wani abu makamancin haka. Kaga wannan yake hukunta cewar menene? Fitriyan ne, wujdaniyan ne, zai kasance ya samu kansa.
Yasa za mu ga ko yara ne ma suka tsinci kansu a wani wuri wanda ba su san kowa ba, kuma ba su ga wanda suka sani ba, to za su fara kuka, suna so su ga alal aƙalla wani wanda suka sani don su san shi ya kawo su.
Me yasa suke wannan kukan? Wannan tambayar da suke da ita ne a wujdan ɗinsu, amma ba su iya fito da ita ba, sai kasance sun fito da ita ta wata hanya wadda ya kasance a wannan mustawar tasu ita ce wannan hanya ɗin, shine hanyar kuka ɗin.
Tabbas.
Wanda in mu ƙara ba da misali ne, yanzu da za mu ƙaddara cewar mutum abin Allah ya kiyaye, ko ya rashin lafiya ko ya yi hatsari ko na makamancin haka, sai ya suma ko na makamancin haka, ta yadda zai kasance bai iya idrakin daga wannan lokacin, bai iya fahimtar cewar a ina yake, ya yake, me ya same shi ba. Kawai sai ya farka sai ya gan shi a wani guri, muƙaddara asibiti. Abin da zai fara tambaya cewar ya aka yi zo nan gurin, nan ina ne, kuma me ya faru da shi?
Tabbas.
Kaga kenan waɗansu tambayoyi ne wanda zai kasance yana da su wujdanan, kuma bai keɓanci wannan mara lafiyan ba, kowa ya samu kansa ma damar bai A irin wannan yanayi din, bai san me ya faru da shi ba, bai san kuma inda yake ba, to wannan tambayar za ta zo masa a wujidan ɗinsa, a nafs ɗinsa, ko da ku ba shi da wanda zai amsa masa, maƙaddara shi kaɗai ya samu kansa a gurin.
A irin wannan yanayin. Sai ya ma kanshi wannan tambayoyi.
Sai ya ma kansa wannan tambaya ɗin. To wannan shine dalilin da yake nuni da cewar hankali yana, kafin mu je ga wannan, Malam Ibrahim, akwai nassi da ya tabbatar wayannan misalsalan da muka bayar? Akwai nassi da ya tabbatar da haka?
Ina, hankali ne kawai ke riska.
Hankali ne bi ma huwa ya riski haka ɗin.
Shi a karan kansa.
To a santum in har haka ya tabbata da wannan misalin da muka bayar, to zai kasance abin da malam ya kai ga natija na cewar hankali ya hukunta cewar dole a yi bahasi akan samuwar Allah da zatinsa da af'al ɗinsa, sakamakon akwai waɗansu tambayoyi wujidanan nafsiyan fitriyan da suke a cikin mutum wanda yake hankali ya hukunta a sama masu tambaya ingantacciya wadda take ta yi tana da muna za ta yi daidai da wannan tambayoyi ɗin nasu, ta yadda zai nasa ta yadda
Ma'ana ya zama an samar ma wa'innan tambayoyin amsoshi kenan.
Gamsassu, wanda tambayoyin su ne daga waye ya halicce shi, daga ina yake, ina zai je. To dole ya kasance yanzu an yi bahasi akan wa? Akan zatin Allah da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa. Ta wace hanya? Ta hanyar aqida da nazar da ma'arifa.
Wanda kenan samar da wannan amsa ɗin ko kuma yin wannan bincike ɗin shine zai ba shi amsan waɗannan tambayoyin nashi.
Ahsantu. Wanda natija da za a kai gare ta shine idan har ya kasance ya san wannan amsoshi ɗin, to zai san yanzu waye ya halicce shi, me ya hadafin halittar tasa, me aka ɗora masa, waye ya za a iya sauke wannan abin da aka ɗora masa, da makamancan duka waɗannan abubuwa ɗin wanda Allah ya kallafa masa, wanda ya kasance akwai sa'adarsa a cikin su, duniyarsa da lahirarsa.
Da lahira.
Sai malam ya ƙara da cewa abban dalilai waɗanda ya kasance aya ake samun su ta hanyar nassi, kamar aya da hadisi kenan, ta hanyar kitab da sunna, waɗannan dalilai ɗin dalilai ne waɗanda suka kasance suke yin nuni, suke irshadin cewar lokacin da mutum ya samu kansa a cikin wannan hala ɗin ta wannan tambaya ɗin, to zai koma ga hankali ne.
Na'am.
Don haka zai su rinƙa yi masa nuni da cewar ga wani dalili na hankali wanda yake wajabta ka koma gare shi, domin daga nan ne za ka samu amsar waɗannan tambayoyi ɗin naka wanda ya kasance sun ɗan raho a cikin nafs ko wujdan ko kuma fitriyar mutum.
Na'am.
Amma ba yana yin nuni da cewar su wa'annan dalilai na shari'a su ne dalili na asali na asasi da suka wajabta wannan bahasi akan Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar zatinsa da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa ba, kamar yadda bayani ya gabata. A'a, su suna irshadin cewar mutum ya koma ga dalili na hankali domin ya kasance ya yi tamassuki da shi.
Na'am.
Wanda izuwa nan, Malam Ibrahim, malam ya gama kusan muƙaddima akan abin da ya shafi maudu'in da yake so ya magana a kansa, wanda shine abin da ya shafi aqidatuna fi nadhr wal ma'rifa, wanda a taƙaice a dunkule kafin mu koma cikin bahasin mu cikin maudu'in da malam zai yi bayani akai, ya yi mana bayani akan abin da ya shafi maudu'i din aqidatuna fi nadhr wal ma'rifa, ɗaiɗaikunta ita wannan kalmomi ɗin guda uku, da kuma a majmu'a ɗinta a gabaki ɗayanta.
Haka. Ya mata filla filla. In aka haɗa mai wannan ma'ana zai ba da.
Ahsantum, nukuta ta farko. Nukuta ta biyu, menene hadafi da ƙasad da niyyar yin wannan bahasi ɗin?
Ya shi ma ya ba mu amsa ta hanyar cewar domin tabbatar da wajabcin a yi bahasi akan Allah ta hanyar zatinsa da afalinsa da sifat ɗinsa, ta wace hanya za a yi wannan, ko kuma domin sanin zatinsa da af'al ɗinsa da sifat ɗinsa ta wace hanya, ta hanyar aqida da nazar da ma'arifa, da kuma wanda bai yi wannan ba zai kasance bai yi wannan bahasi ɗin ba, ba shi da uzuri a gurin Allah subhanahu wataala.
A wurin Allah maɗaukakin sarki.
Wani dalili ne hukunta haka ko ya wajabta haka? Ya mana bayani, ba zai wuce ɗaya daga cikin dalilai guda biyu ba, ko dalili na hankali ko kuma dalili na shari'a. Menene dalili na hankali da shari'a? Ya ba mu ta'arifan su, sannan ya mana bayanin su, sannan ya ƙara bayyana mana su ta hanyar misali tare da kuma alaƙar da take tsakanin su, ta yadda ya kasance ɗaya shine asali, shine ta'asis, ɗaya kuma ya kasance menene?
Haka.
Irshadi ne.
Haka.
Wanda a ƙarshe malam ya dawo ga tambayar sai wanda yake yin nuni ya ba da amsa cewar wanda dalilin da ya wajabta a yi bahasi akan Allah subhanahu wataala shine dalili na hankali. Saboda menene? Saboda yana idraki, yana fahimtar cewar akwai wata tambayoyi wanda ya kasance wujidan da fitra da nafsiyar insan tana menene, tana da wannan tambaya din. To wajibi ne a santum a samar da wata amsa wadda za ta yi daidai da wannan tambayoyin da yake da shi, wanda shi ne ya kasance an yi bahasi akan zatin Allah da sifat ɗinsa da afalinsa ta hanyar aqida da nazar da ma'arifa.
Tana bujiro masa da su.
Amma wani dalili wanda ba na shari'a ba na hankali ba, kamar dalili na hankali na shari'a, yana ƙara shi irshadi ne, yana yin nuni da cewar ga fa dalili da ya wajabta haka, don haka dole ya kasance mutum ya tashi da wannan abin da ya kasance an wajabta masa. Zuwa nan guri ɗin Malam Ibrahim, malam zai koma ga asalin maudu'in shi,
Na'am.
wanda shi ne aqidatuna fi nazari wal ma'rifa. Kaga zuwa nan guri ɗin
An san ina za a je.
ahsantum. Idan aka ce aqidatuna fi nazari wal ma'rifa, duka za mu fahimci me malam yake nufi.
Haka.
Abin da ya rage mana mu shiga cikin bahasi ɗin mu ga me yake so ya ce a ciki.
Haka.
Abin da malam yake so ya ce, yake cewa muna da i'tiƙadin cewar Allah ya yi mana baiwa ta hankali. Yanzu duka ginin da malam zai yi, zai gina dalilansa, zai gina mas'ala, zai yi bayanin mas'ala ɗin tare da gina ta da kafa ta bisa dalili na hankali.
Na hankali.
Na'am, zai iya kawo dalili na shari'a, amma wannan dalili na shari'a ɗin menene? Irshadi ne akan dalili.
Zai nusar ne ya farkar da mutum.
Ahsantum, zai nusar ne akan ahsantum, akan dalili na hankali.
Na hankali tabbas.
Yake cewa muna da i'tiƙadin cewar Allah ya mana baiwa ta hankali. Wanda wannan baiwar ta hankali me yake so mu yi da ita bayan ya mana baiwa ta hankali? Shine mu yi tafakkuri. Ta yaya? Kafin mu je mu ga ta yaya ko kuma a cikin me, shine za mu ga cewar a cikin dukkanin halitta ta Ubangiji, Malam Ibrahim, a cikin halittun da Allah ya yi, za mu ga cewar ba kowanne ne yake da hankali da wannan istilahin ba. Me istilahi din? Shine ta yadda zai kasance yana iya idraki, yana iya fahimtar wa'insu abubuwa wanda zai kasance ya kai ga wata natija na cewar yanzu wani wajibi ya hau kansa na yayi ko kuma ya bari ba.
Ya fahimci.
Ba kowa ne a cikin halitta yake da wannan idraki din ba, na wannan hankali din ba.
Tabbas. Ba kowa ne yake iya fahimta ba.
Afwan, ba kowa ne yake da wannan baiwar ta hankali ba. Sannan kuma a cikin wanda Allah ya subhanahu wata'ala yi wa wannan baiwa din, ba kowa ne baiwa ta bai ta hankali ba, kuma kowa ne yake da hankalinsa ya kai mustawar da zai iya amfani da shi gurin tafakkuri
Yi tunani.
a ciki ba, ta yadda zai kasance ya kai ga waccan natija din gurin da zai fahimci ga wani abu da Allah ya ɗora masa wanda ya kasance wajibi ne ko ya yi ko kuma ya kasance ya bari. Don haka wannan mauhiba ɗin ko kuma wannan baiwar da ya kasance Allah ya yi mana shi ita ce ta hankali. To me ake so a yi da ita? Shine ya kasance an yi amfani da ita gurin tafakkur tare da tadabbur da ta'ammul a cikin wa'yansu abubuwa.
Na'am.
Me?
Har zurfafa tunani ke.
Na'am, a zurfafa tunani. Menene abubuwan da ake so a yi amfani da su? Ko kuma a cikin wayannan abubuwa ake so a yi amfani da wannan hankali ɗin ta hanyar tafakkuri? Shine a cikin menene halitta Allah subhanahu wa ta'ala. A yi tafakkuri a cikin halittocin Allah subhanahu wa ta'ala. Da kuma menene? Da kuma duba na nutsuwa da zurfafawa a cikin tasirin wayannan halittu ɗin na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Sannan kuma tare da tadabburi a cikin abin da ya shafi hikimar Allah subhanahu wa ta'ala gurin samar da wayannan halittun nasa da kuma yadda ya kasance suna da tasiri.
Ta yadda kuma zai kasance an ƙara duba da nazar a cikin abin da ya shafi yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake jujjuya al'amura ɗin.
Na'am.
Wanda suka shafi halittu na gama gari na wannan duniya ɗin da kuma su mu mutane baki ɗaya.
Mu da muke rayuwa tare da waɗannan halittun.
Mu da muke rayuwa tare da wannan halittu ɗin. Duka wannan kafin mu je ba da misali, wannan daur ɗin cewar a san a yi tafakkuri a cikin halittar Allah tare da tadabburi ko kuma ta'ammuli a cikin tasirin wannan halitta ɗin, tare da hikima, tare da duba da nutso gurin mai da hankali a cikin hikimar Allah gurin samar da wa'annan abubuwa ɗin tare da tasirinsu, tare da kuma yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake tadbir, yake jujjuya al'amuran wa'annan abubuwa ɗin da mu kanmu.
Maɗaukakin sarki.
Duka wannan daurar wane ne? Daurar menene? Daurar nazar ce.
Na'am.
Saboda mene? In ban manta ba, a cikin ta'arifin nazar da malam ya ambata mana shine sanin wani abu ta hanyar waɗansu abubuwa waɗanda suka kasance a bayyane suke.
Sanannu ne a wurin mutane.
Sanannu ne. Wayannan abubuwan duk da malam ya ambata mana sun kasance sanannu ne. Muna rayuwa da su, muna kallon su, mun san kawukanmu, mun san waɗansu abubuwa da suke wannan duniya ɗin. To mu yi tadabburi a cikin su domin mu kai ga wata natija, wata ita ce ma'arifa, shine ya kasance mun san Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta yadda ya kasance wayannan abubuwa ɗin ba su suka samar da kansu ba. Sannan kuma bayan su an samar da su ɗin akwai wani tasiri da suke da shi.
Tabbas.
Wannan tasirin da suke da shi yana bayyana hikimar samar da su.
Tabbas.
Sannan kuma za mu fahimci haka ta yadda ya kasance ana jujjuya al'amuransu. Wanda za mu ga cewar da hankalinmu da idrakinmu za mu fahimci cewar ba su suke juya kansu ba, akwai wanda yake juya su. To hakan yake yin nuni da cewar za mu san wannan mabda ɗin da ake so a samar da alaƙa tsakaninsa da zukatanmu, wanda shine a marhala menene ta aƙida.
Tabbas. Tabbas.
Wanda in abin mu ba da mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya ne domin ya kasance abin ya ƙara fitowa fili ta hanyar misali.
To ina ga misalin za mu bar shi sai mun dawo, sai zama insha Allah an zo da misali ɗin domin ya zama mun ƙara fahimta sosai.
Khairan Khairan
Masu kallon masu girma, za mu ƙara komawa hutu wanda insha Allah bayan mun dawo zai zama malam ya ɗora. Duk da dai in mun dawo lokacin zai zama naku ne ga duk waɗanda suke da tambaya, saboda haka za su iya kira ko kuma su turo da saƙo a rubuce sai zama mun karanta wa malam insha Allah. Da fatan za a ɗan huta. Masu kallon masu girma, muna maraba da ku domin sake dawowa. Da fatan kamar yadda muka yi ishara kafin mu je hutu, wannan lokaci ɗin naku ne ga duk waɗanda suke da tambaya, za su iya kira ga namban waya nan insha Allah, ko kuma za a iya turo mana saƙo, za mu karanta ma malam domin ya zama ya ba da amsa insha Allah. Yanzu za mu koma zuwa ga malam domin ya zama mun ci gaba da amfana kafin ku kira. Akan kun labarkan ku da dawowa.
Sannu Malam Ibrahim.
Na'am.
Malam Ibrahim, muna gaɓar da malam yake bayanin ko kuma ya shiga cikin mawdu'in da yake so ya bayani a cikinsa.
Haka.
Shine wanda ya sa wa suna aqidatuna fi nazari wal ma'rifa. Wanda malam yake cewa muna da i'tiqadin cewar Allah ya ba mu abin nan ni'ima ta hankali domin ya kasance mai mun yi tafakkuri a cikin menene, a cikin halittarsa.
Tabbas.
Wanda halittar nan tasa muna cikinta kuma mu ma ɗaya ne daga cikinta.
Haka.
Wanda sakamakon tafakkuri ta hanyar musan athar ko kuma thamara ta samar da wannan ko kuma ta yin wannan halitta ɗin da kuma hikimar da take ciki, zai sa ya kasance mun san waye wannan halitta ɗin, kuma sannan menene ya wajabta mana a kan kanmu da kuma ita wayannan halitta ɗin, wanda yake kasance yana da alaƙa da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amma duk ta yaya za mu fahimci haka? Ta hanyar hankali. Sannan kuma mu ƙara tadabburi tare da duba na tsanaki yanda ya kasance Allah yana jujjuya al'amurar halitta ta gabaki ɗaya da kuma mu akan kawukanmu. Ta yanda za mu ga cewar tun daga farko yana samar da mu, sannan kuma ya kasance bayan samar da mu ɗin za mu ga al'amura muna girma, sannan ya kasance mun an tsufa, sai ya kasance har an mutum ya bar gidan wannan duniya ɗin. Kaga wannan girma ɗin da samun lafiya da ya kasance ana samun Wa'yansu abubuwa suna ƙara fitowa a jikin mutum ta hanyar girma da makamancin wannan.
Tabbas.
Duka wannan tadbir ne da Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan sauran halittu ma za mu ga cewar Allah ya samar da su, sannan kuma duka akwai yanda ya kasance Allah yana tasarrufi da su.
Tabbas.
Wanda wannan tasarrufin da su za mu fahimci cewar akwai wanda yake jujjuya al'amuransu, sannan kuma akwai wata thamara wanda ya kasance Allah yake samarwa ta hanyar samuwarsu da jujjuya al'amuran nasu.
Afwan malam, muna da kira. Salamun alaikum wa rahmatullah. Salamun alaikum wa rahmatullah. Da alama kiran ya yanke. Muna fatan zai zama an sake kira domin insha Allah ya zama an same mu kuma an gabatar da tambayan, sai ya zama malam ya ba da amsa. Na'am, kaman kiran ya sake dawowa. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Malam, da fatan kuna lafiya. Da wa muke magana kuma daga ina?
Malam, muna lahiya, kuna magana da Abubakar Saminaka.
Malam Abubakar Saminaka, barkanka da wannan lokaci.
Malam, barkan ku dai da wannan ƙoƙari da kuke fama da shi.
To barkanku kuma malam.
Malam, muna jin daɗin wannan shirye-shirye na ku.
To masha Allah.
Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara haske.
Ilahi amin ya rabbal alamin.
Wannan wata da za mu shiga, alkhairan da ke cikinsa Allah ka sada mu da shi.
Bi haqqi sahib al-asr wa zaman.
Allah ka kare mana malamin Malam Ibrahim da zai yi tsaya da wuri.
Ilahi ya rabbal alamin.
Kuma Allah ya baku nasara, Allah ya kare mu da mu da ku gaba ɗaya.
Ilahi ya rabbal alamin.
Malam, ba da tambayan komai, ina muna neman albarkan ku ne malam. Za mu shiga wata mai alfarma, a sa mu a cikin addu'o'i.
To muna godiya sosai.
Bisa raunin da muke da shi malam.
Muna godiya sosai, Allah ya ba mu albarka ga baki ɗaya.
Yawwa. Ilahi a jin malam, Allah ya ƙara arziki.
Ilahi ya rabbal alamin. Muna godiya sosai kuma malam yana jin saƙonku insha Allah.
To Allah ya dafa mana baki ɗaya.
Ilahi.
Malam Ibrahim, duka me hikima gurin tadabburi da mai da hankali da nazar a cikin halitta Allah Subhanahu wa ta'ala, domin ya kasance mun san Allah Subhanahu wa ta'ala ta hanyar me? Ta hanyar abubuwan da ya kasance mun sani. Kaga shine wannan ta'arifin wanda Malam ya ba mu na abin da ya shafi an-nazar. Ta hanyar abin da muka sani, mun san kawo kanmu, mun san abin da yake kewaye da mu ta hanyar ta halitta Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
To in muka yi tadabburi gurin samuwar wannan halitta ɗin,
Muka lura da kyau, muka yi tunani a kansu.
ahsantum, tare da tasirinsu da hikimar samar da su ɗin, zai kasance da kuma yadda Allah yake jujjuya al'amuransu, zai kasance mun san haƙiƙa akwai wanda ya kasance ya samar da su, wanda ba kowa ba ne sai Allah Subhanahu wa ta'ala. Ta hanyar idan muka san shi, sakamakon tasirin da muka gani a cikin abin da muka sani wanda yake kewaye da mu da mu akan kawo kanmu, sai kasance an samar da alaƙa tsakanin mabda wanda shine Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma menene zukatanmu.
Tunda dama bisa hankali ba zai yiwu mu kalli kanmu da ababen da suke kewaye da mu da yanda suke gudana kuma mu raya cewa kawai ba wanda ya wannan, kawai su suke gudanar da kansu ba.
Yanzu Malam Ibrahim, inda za mu ɗauki yanayi na yanayi ɗabi'a, za mu ga cewar in muka ɗauki misali guda ɗaya, kamar yadda abin da ya shafi kamar ruwan sama, kaga tun farko za ka ga akwai hadari.
Na'am. Kamar nature kenan in ji Turawa.
Yawwa, ɗabi'a.
Eh.
Idan ya kasance za ka ga an samar da ruwan sama, wannan samar da ruwan sama ɗin da yanda yake zuba, da yanda ƙasa take tsotse shi, da yanda a wani ɓangare ɗin a ƙasa ɗin yake taruwa, ƙasar ba ta tsotse shi, duk da kuma duk sunansu ƙasa, amma sai ranar ta tsotse nan kuma ya kasance ba za ta tsotse shi ba.
Ya mata yawa. Tabbas.
Da yanda kamar muƙaddara cewar iska take samuwa, da yanda a wasu yanayi ɗin zaka ga ƙanƙara take samuwa ta taru da makamantan irin wannan, da yanda ake istifada, ake amfanuwa da wannan ruwa ɗin ko kuma wannan yanayi ɗin ko iska ɗin ko kuma abin da ya shafi wannan ƙanƙara ɗin, gurin da zai kasance ta jiƙa ƙasa har ya kasance an yi amfani da wannan ƙasa ɗin an shuka wani abu, sai ya kasance wannan abin ya tsiro, sai yanda zai kasance an yi amfani da wannan abin da ya tsiro gurin istifada wanda ya kasance muna yi gurin ci gaba da rayuwa
Yanzu mutane sun amfana da shi. Ci ga caccanjawar lokaci, caccanzawan shekara da sauransu.
da makamantan irin wannan. To kaga idan mutum ya kalli wannan kawai a taƙaice, zai san cewar wara bayan wannan Akwai wanda yake jujjuya wannan al'amura ɗin.
Akwai mai controlling, mai sanyawa, mai kula da wannan.
Ahsantum. Idan har muka fahimci haka, kaga mun san mun yi idrakin haka ta hanyar abin da muke gani muke sani, wanda yake mun san majhul ta hanyar ma'lumat ɗin da ya kasance muke gani, muke rayuwa da su, balma muke istifada da su, muke tasarrufi da su, muke mu'amala tare da su. Zai kasance mun san cewar wara ɗin wannan abun ko kuma bayan wannan abun akwai wanda ya kasance yake kula, yake tadbir ɗin wannan al'amura ɗin, wanda wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muka san haka, zai kasance mun samar da alaƙa da irtibati tsakanin zukatanmu da Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar sanin wani abu wanda ba sani ba, ta hanyar wa'insu abubuwa wanda suka kasance a bayyane ko kuma a fili.
Tabbas.
Ƙari akan haka, afak kenan, wanda malam zai ƙare mana bayani nan gaba. Anfusuna, kamar mu akan kanmu, mu wannan halitta ɗin, ta yadda za mu ga cewar tun daga samuwar mu, da yadda muka samu, da yadda muka girma, da yadda aka raine mu, da yadda waɗansu abubuwa suke samuwa a jikinmu, sawa'un kamar domin ya kasance ko da ya kasance mu kaddara cewar ba su yi mana daɗi ba, amma suna da tasirin mu gane cewar akwai wani abu bayan wannan al'amari ɗin.
Yanayin halitta.
Kamar mu kaddara cewar rashin lafiya, kaga ba abu ne wanda ya kasance mutum yana jin daɗin shi ba, amma daga lokacin mutum kana zaune lafiya lau, sai mutum ya ji kansa yana ciwo ko yana da wata matsala ko wani abu makamancin haka, zai fahimci cewar akwai wani abu da ya same shi, akwai wani abu da yake wani wanda yake jujjuya al'amuransa.
Tabbas. Haka.
Sannan kuma bayan wani abu ko kuma wani lokaci ko kuma ya yi tasirin wani abu kamar magani ko wani abu makamancin haka, sai ga ya warke daga wannan cuta ɗin. Zai gane cewar akwai wani abu wanda ya kasance yake kula da shi a wannan ɓangare ɗin. Ba wai wannan magani ɗin bai ma huwa huwa ba ne, ko kuma a'a abinci, abin da ya shafi yunwa shi akan kansa abinci ne ya kawar da wannan al'amari ɗin ba. Na'am, wannan wani sababi ne, wani sila ne wanda shi Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta wannan duniya ɗin ko kuma ya halicci wannan duniya ɗin bisa wa'annan matakai ɗin, da cewar menene abubuwa suna faruwa ne ta hanyar illa da ma'alul, ta hanyar sabab da musabbab da makamantan ire-iren wannan.
Sila ne. Ƙa'idoji.
Amma wanda ya kasance fa'ilul haƙiƙi al'asli shine wa?
Wanda shi ke aikin.
Shi yake aiki ɗin, shine Allah subhanahu wataala ta hanyar mai, amma sai yake kaddara wannan rayuwa ɗin ko kuma ya kaddara wannan duniya ɗin da abin da yake cikinta ta hanyar sababi da ko kuma ta hanyar illa da ma'alul, ta hanyar wani dalili.
Shi ne Allah maɗaukakin sarki. Dole sai dai abu za su faru ne ta hanyar sila, tare da cewa shi ne mai aikin na asali, amma kuma akan asasin sila.
Ahsantum, ahsantum, akan asasin sila da wasila da wasiɗa ya kasance min daina al'amura suna.
Sai tabbas.
To idan muka yi idrakin haka, za mu fahimci cewar dukkanin bayan komai ko kuma a na'am a tare da komai akwai Allah subhanahu wa ta'ala, akwai wanda yake jujjuya al'amuran wannan al'amari din. To wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala, shine khaliq, shine ya kasance yake malin yake cewa wajibi ne ta hanyar aƙida da ma'arifa da nazar ya kasance an yi bahasin zatinsa da afal ɗinsa da sifat ɗinsa, domin ya kasance an san haƙiƙaninsa ta yadda ya kasance yanzu an samar da shi ko kuma an samar da irtibatsi da alaƙa tsakaninsa da zukatan al'umma ko kuma da zukatan halittu.
Na'am. Masha Allah.
Wanda me zai ƙara tabbatar mana da dukkan wannan bayanin da malam ya mana? Kaga yanzu Malam Ibrahim, me ya tabbatar mana da dukkan wannan bayani din? Dalili na hankali.
Tabbas.
Tun farko ai ya ce mana muna i'tiqadin Allah ya mana mauhiba, ya yi mana baiwa ta hankali domin me?
Baiwa.
Mu yi tafakkuri, mu yi tadabburi, mu yi ta'ammuli a cikin halitta Allah da tasirinta da hikimar samar da ita da kuma yadda yake jujjuya al'amuranta. Kaga dalili na hankali ya tabbatar da haka. Amma in ban manta ba, a can baya malam ya gaya mana cewar abin da dalili na hankali ya tabbatar kuma zai iya kasancewa dalili na shari'a shi ma ya ƙara zuwa ya tabbatar da haka ɗin.
Tabbas.
Amma me bambancin su? Dalili na hankali shine asali da asasi, dalili na shari'a irshadi ne.
Tabbas.
Bayan yanzu dalili na hankali ya tabbatar mana da haka, wanda ta hanyar abin da dalili na hankali ya tabbatar mana za mu iya idrakin samuwar Allah subhanahu wataala, za mu iya fahimtar samuwar Allah subhanahu wataala. Amma babu laifi malam ya ce mu kawo dalili na shari'a wanda zai ƙara shiryatar da mu, ya ƙara nusatar da mu, ya ƙara ta'akidi akan wannan dalili na hankali ɗin. Me Allah yake cewa? Yake cewa sanurihim ayatina, za mu bayyana musu ko kuma za mu nuna musu ayoyinmu.
Da ma'anar wa'insu ala'im wa'inda za mu ga za su gane samuwar Allah subhanahu wa ta'ala, za su gane Allah shine haƙiƙa. Ta yaya? Fil afaqi wa fi anfusihim, shine a cikin ita wannan duniya din da dukkanin ɓangarorinta, sawa'un sama da ƙasa ne, kudu da arewa ne, da dukkanin abin da yake cikin wannan duniya din, da kuma menene, da kuma anfusahum, shine su akan kansu, zatinsu.
Na'am.
Ta yaya? Ta yadda Allah subhanahu wata'ala ya samar da su kuma yake jujjuya al'amuransu, ita duniya din da kuma su halittu din da suke cikin duniya din.
Na'am.
Ta yadda Allah yake jujjuya al'amuransu bayan ya kasance ya samar da su, hatta ya tabayyana lahum annahu alhaq, har ya bayyanar musu cewar Allah shine gaskiya.
Na'am.
Kaga wannan ta yadda duka wannan aya ɗin kamar ta taƙaice mana dukkanin bayanin da malam ya yi mana ne. Amma da wani dalili?
Tabbas.
Dalili na shari'a wanda yake mana irshadi zuwa ga dalili na hankali wanda ya kasance ya tabbatar da haka ɗin. Ta yaya za mu fahimci samar da ko kuma komawa ko kuma nunin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana akan afak da anfusna ko kuma anfusahum, kamar anfus da anfusihim, ta hanyar kamar yadda ita aya ɗin ta ambata, wa'yansu hanyoyi ne wa'inda suka kasance a bayyane, amma idan muka koma zuwa gare su za mu kai ga wani abu wanda ya kasance mun jahilce shi, wanda shine Allah subhanahu wa ta'ala. Shine ayat take cewa hatta ya tabayyana lahum annahu alhaq, har ya bayyanar musu cewar Allah shine gaskiya.
Na'am.
Ta yadda zai kasance yanzu alaƙar mu da Allah, alaƙar zukatanmu za ta koma ga Allah subhanahu wa ta'ala ne. Zai kasance an samar da irtibati tsakanin menene, ko kuma an samar da alaƙa tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala da zukatanmu.
Na'am.
Wanda inda muna fahimtar cewar a'a, bisa ɗabi'a ne, bisa kawai haka nan ne ya kasance ita wannan duniyar ta samu, ko kuma a'a, mu ma kanmu kawai haka ɗabi'a ce ta samar da mu, ko wani abu makamancin haka.
Kenan ba wani mai kula da ita, ba mai lura.
Ba wani wanda ya samar da ita ballantana har ya kula da ita, sai kasance menene wannan kuskure ne. Ta yaya? Ta yadda idan muka yi tadabburi, muka yi ta'ammuli, muka yi lura, muka yi nazar da dukka akan kawukanmu da ita wannan afak ɗin wanda ita ce duniya da abin da yake cikinta.
Tunani, muka lura.
Bayan malam ya tabbatar da haka, sai yake ƙoƙarin ya nuna cewar waɗanda fa ya kasance yake ƙoƙarin ya kawar da cewar a cikin abin da ya shafi Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma bahasi akan abin da ya shafi zatinsa da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa, ba mas'ala ce wadda ya kasance ana iya yin taƙalidi a cikinta ba. Da ma'anar ba mas'ala ce wadda zai kasance yanzu na ga mun ga magabata suna yi yanda suka yi suke da itikadi da Allah, to haka mu ba za mu yi itikadi da Allah ba, ko kuma a'a, yanda suka bayyana mana Allah haka za mu karɓi, za mu fahimci Allah ba, ko kuma yanda muka ga suna mu'amala da Allah subhanahu wataala, haka mu ma zai kasance mun yi mu'amala da su ba, da Allah subhanahu wataala ba. A'a, Allah yana nuna mana cewar, malam yana so ya nuna mana cewar a'a, al'amari ne wanda ya kasance ba a itikadi da shi. Da wani ta'abiri din a cikin abin da ya shafi usuluddin ba a itikadi, ba a afwan, ba a taƙalidi.
Na'am.
Dole ya kasance mutum ya kai ga marhalar samun ilimi da ƙata'u da yaƙini akan abin da ya shafi mas'ala ta zati da sifat da af'al na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi da kansa yake yin suka tare da kyamar waɗanda ya kasance suna taƙalidi akan abin da ya shafi sha'anin Allah subhanahu wa ta'ala.
Yaƙini.
Inda
Kenan su ba su da dalili illa iyaka kawai sun ga ana yi kawai su ma sai suka bi.
suke cewa, me suke cewa? Qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. Sai suke cewa za mu bi ko kuma na'am, za mu ci gaba da bin abin da muka samu iyayenmu a kai. Sai Allah yake ba su amsa da cewar awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Shin iyayen nasu ba su kasance waɗanda ya kasance ba sa hankalta ba, sannan kuma ba sa shiryuwa?
Kenan yanzu Allah yana zargin su waɗannan wanda suke yi.
Cewar za su bi abin da ya kasance iyayensu sun ba a kai.
Wanda in har ya kasance za su bi abin da iyayensu suka bi akai, zai kasance menene? Ba za su kasance batattu kamar yadda ya kasance iyayensu ba sa idraki da hankali su yi ta'ammuli a cikin abin da ya shafi halitta Allah da kuma anfusihim ɗinsu da kuma kawukansu ba, ta yadda ya kasance ba su shiryi ba. Don haka in har ya kasance ba su shiryi ba, ba su kasance shiryayyu ba, to zai kasance su ma wanda za su kasance sun bi su za su kasance batattu, ba za su kasance sun zama shiryayyu ba. A ina ya kasance suke ba da wannan, suke ba da wancan amsa inda suke cewa qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, har Allah yake ba su amsa da cewar iyayensu ba su kasance suna idraki ta hanyar hankali da kuma sun kasance ba sa shiryawa ba, sun kasance batattu. Sun kasance a lokacin da ya kasance aka ce musu wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah.
Na'am.
A lokacin idan aka ce musu ku bi abin da ya kasance Allah ya saukar, ta hanyar su yi imani da shi, su san abin da ya kasance Allah ya saukar ya ɗora musu gurin aiki da shi, gurin yi su yi, gurin bari su bari, sai su ba da waccan amsar cewar su za su ba abin da ya kasance sun ga iyayensu, sun samu iyayensu a kai ne. Sai Allah yake ba su amsa da cewar shin iyayen nasu ba su kasance wanda suka kasance ba sa idraki, ba sa fahimta, kuma sun kasance ba sa iya, ba su kasance shiryayyu ba.
Kenan ko da iyayen sun kasance ba sa hankalta, ba sa lura, suna kan wani addini, to su kuma 'ya'yan nasu sai ya zama sun zo kenan suna takalidi da su, suna kwaikwaya, suna irin abin da suka kasance iyayen nasu suke.
Don haka a nan guri din abin da malam yake so ya nuna mana ta hanyar wannan aya da cewar abin da ya shafi usul na din, usuluddin, wanda shine a ciki akwai sanin zati da af'al da sifatin Allah subhanahu wataala, ba a taƙalidi a cikinsa. Bal ma Allah ya ƙi tare da kyamatar waɗanda ya kasance suna taƙalidi. Menene wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu, idan aka ce ku bi abin da Allah ya kasance ya saukar muku, ma anzalallah, abin da ya kasance Allah ya saukar shine ya kasance kun bi abin da ya kasance, ko kuma kun yi riko da abin da ya kasance idan kuka yi riko da shi zai kasance kun san zatin Allah hakikanin sani da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa. Me wannan hanya ɗin? Shine ta hanyar ya kasance kun yi amfani da hankulanku gurin tadabburi da tare da ta'ammuli a cikin halitta Allah da tasirinta da hikimar samar da ita da kuma yadda ya kasance yake jujjuya wannan al'amura ɗin bisa dalili na hankali, kamar yadda ya kasance dalili na shari'a ya ƙara bayyanar da haka ɗin. Ƙari akan haka, kaga bayan malam ya tabbatar mana da cewar bisa dalili na hankali da kuma dalili na shari'a na cewar akwai wajabcin sanin Allah ta hanyar zatinsa da sifatinsa da af'al ɗinsa, kuma mas'ala ce wadda ya kasance ba a taƙalidi a cikinta, ta yadda zai kasance mutum ba zai bi yadda ya kasance ya samu magabata ko iyaye ko wani abu akan haka ba. A'a, dole ya kasance mutum ya yi bahthi, kamar yadda muka ce bahthi ne na nafs, wanda a ɓangare na annazar ake sanin abubuwa waɗanda suka kasance ɓoyayyu ta hanyar abubuwa waɗanda suka kasance bayyanannu, wanda za a samar da alaƙa tsakanin zati, a samar da alaƙa tsakanin Allah da zukata.
Tabbas.
Sai ya ci gaba da cewar haka ma waɗanda ya kasance suna gina al'amuransu bisa zato, yake cewa Allah su ma menene ya ƙyamace su kuma ya soke su.
Na'am.
A inda yake cewa afwan, ya zarge su da cewar abin da suke yi wannan zato din ba a mahalli yake ba.
Allah maɗaukakin sarki ya zarge su kenan. To malam, kafin mu ji me Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, za mu ɗan karanta wani saƙo da aka turo mana.
Khairan.
Akwai wanda ya turo saƙo wanda yake cewa alhamdulillah, masha Allah, muna muku fatan alheri, Allah ba ku nasara a shirye-shiryen da kuke gabatarwa masu amfanar da al'umma. Sai dai malamin bai ambata mana sunan shi ba da kuma inda ya fito. To insha Allah dai muna godiya sosai, kuma muna tare da ku, kuma muna jin daɗin kasancewanku tare da mu a koda wane lokaci. Kuma har wala yau dai muna ƙara ba masu kallon mu haƙuri saboda yanayi na network da suke ƙoƙari su kira, to amma kuma ba ma samun daman ɗauka. Da fatan za su ci gaba da jarrabawa domin ya zama dai tambayoyin naku sun zo gare mu don mu karanta ma malam, shi kuma ya ba da amsa insha Allah.
Malam Ibrahim, nukuta ta biyu wadda malam yake
Ga wani nan saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Ba yau da
Salamun alaikum wa rahmatullah. Alamu suna nuna da kiran ya yanke. Da fatan za a sake haƙuri dai a ƙara jarabawa. Yanayi ne na network ya sa ake ɗan shan wahalan samun mu insha Allah.
Nukuta ta biyu wanda malam yake yin nuni da cewar hanya guda ɗaya wadda ake bi gurin sanin zatin Allah da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa shine hanya ta tadabburi da hankali, wanda shine ta dalili na hankali wanda ya kasance dalili na nassi na shari'a ya ta ƙara tabbatar da haka, wanda ya kora cewar ba a taƙalidi a cikin abin da ya shafi wannan mas'ala ɗin.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma ba a tafiya a bisa zato da tsammani. Dole ya kasance mutum ya kai ga yaƙini da ilimi da ƙatau a cikin abin da ya kasance ya shafi bahasi na zatin Allah da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa a cikin bahasi na aqida da nazar da ma'arifa, wanda yake cewa in yattabi'una illa dhann.
Na'am.
Haƙiƙa abin da ya kasance suna bi ko kuma suna bibiya face ba komai ba ne face menene? Hasashe da zato.
Zato.
Wanda a yaushe ne wannan zancen ya kawo ko kuma wannan amsa ɗin ta zo? Inda ayat take cewa wa in tuti akthara man fil ardi. Idan ya kasance kana bin mafi yawancin waɗanda suke kan doron wannan ƙasa ɗin, suke cikin wannan duniya ɗin, yudilluka an sabilillah.
Dole.
Zai kasance menene? Za su kawar da kai ko kuma za su ɓatar da kai daga hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda menene? Ba su bi hanyar da ya kasance sun san Allah haƙiƙanin sani ba. Saboda me za su yi haka ɗin? Me amsar da Allah ya zo da ita a ƙarshe? Shine in yake cewa in yattabi'una illa dhann. Ba komai suke bi ba ko kuma suke bibiya ba ko kuma suke ya kasance suke mutaba'a ba, suke kai ba.
Suke bi a kai, suke kai.
Face menene? Zato da hasashe da tunaninnuka waɗanda suka kasance menene? Ba sa kai ga mutum zuwa ga marhala ta yaƙini da ilimi da ƙatau.
Na'am, malam, muna da wani saƙo nan inda yake cewa Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Sheikh Abdulrahman Adam da mai gabatarwa, muna godiya sosai.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Naku a kullum Sa'idu Bomo Zaria. To Malam Sa'idu Bomo Zaria, mu ma muna muku godiya kuma muna jin daɗin kasancewan da kuke yi tare da mu. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Muna muku godiya insha Allah.
To Malam Ibrahim. Don haka zuwa nan guri ɗin za mu ga cewar hanyar da ake bi domin kaiwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ita ce ta hanya ta dalili na hankali, ta hanyar komawa da tunani cikin halittu da tasirin wannan halittu ɗin da kuma hikimar samar da wa'annan halittu ɗin da kuma yadda ya kasance Allah yake jujjuya wa'annan al'amuran wa'annan halittu ɗin, sawa'un ita duniya ce da abin da yake cikinta ko kuma mu akan kawo kanmu ne. Amma sannan kuma
Kenan da wannan za mu fahimci kenan ita duniyan ba ita ta kanta ba, akwai wanda ya yi ta.
akwai, sannan kuma mu da muke cikin mu akwai wanda ya yi mu.
Tabbas.
Sannan kuma ba a yin takalidi a cikin wannan al'amari din kamar yadda ya kasance usuluddin kenan, kamar yadda ya kasance Allah ya ambata mana, sannan kuma ta hanyar ruwa, ta hanyar aya da kuma cewar ba a bi ta hanyar menene zato, kamar yadda ya kasance ita ma wannan aya din ta biyu ta nusashe da mu, wanda insha Allah a darasi na gaba malam zai dora daga inda ya tsaya.
Na usuluddin. To malam, Allah ya saka da alkhairi. To insha Allah. Bi'idhnillahi ta'ala. To malam, Allah ya saka da alkhairi.
Afwan.
Kun ɗauko karatu amma saboda yanayi na lokaci zai zama mun tsaya a nan. A zama na gaban Allah ya kai mu sai zama mun ɗora.
Afwan.
Masu kallon masu girma, wannan shine abin da ya samu a cikin shirin namu na yau. Da fatan shirin ya ƙayatar kuma mun amfana sosai. Za mu so a ci gaba da bibiyan wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa a ci gaban wannan shirin a mako mai zuwa insha Allah. A nan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.